Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani shirin fim wanda 'yan fina-finan Hausa na Kannywood suka fara mai suna Ya Babalu. Wani fim ne wanda ake nuna wasu abubuwa waɗanda bai kyautu a ce malaman addini sun ji su ba sun yi shiru. Abu na farko shine yanda shirin fim ɗin ya tafi akan nuna wani mutum da ake kira da suna Musa Mai Sana'a, wanda ya jingina kansa da addini cikin wata shiga mummuna wacce ta saba irin shigar da malaman addini suke ko mabiya addinin Musulunci suke. Abin da muka sani, addinin Musulunci yana da shiga wacce addinin ya zo da ita. Duk mutumin da zai ce ya yi wani abu na addini ko zai jingina kansa da addini, ko da a fim ne, to zai yi ƙoƙari ya jingina kan ya shiga irin ta mabiya wannan addinin. Misali, idan ya fito a matsayin fasto ɗin addini ɗin, in Kirista ne, za a ga ya shiga ta fastoci. Ba zai yi wani ya fito a matsayin fasto a cikin fim ba ya yi shiga ta 'yan luwaɗi. Wannan zai zama kamar zagi ne ga fastoci, yana nufin aikin su kenan. Haka idan zai fito a matsayin wato ko ɗalibi na ilimi a cikin wannan addinin, dole ya shiga irin ta ɗaliban wannan. Ba zai fito a matsayin ɗalibi na ilimi ba kuma ya shiga 'yan rawa. In yayi haka, na nufin zagi ga ɗaliban ilimi a cikin wannan addinin. Wannan ya haɗa addinin Musulunci ne ko addinin Kiristanci ko kuma addinin Yahudanci. To da wannan za mu gane cewa kuskure ne wani mutum ya fito ya ce ya fito a cikin fim da sunan addinin Musulunci ko da sunan mai kishin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin fim ɗin, amma kuma sai wata shiga irin ta mahaukata, wanda wannan zai ba da saƙo a aikace ko ta bayan gida cewa haka masoya Annabi suke. Subhanallah. Na ɗaya, gashi nan a cikin fim ɗin kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo, gashin sa a hargitse, babu gyara, kamar ma kitso yake yi, sannan yana riƙe da takobi, yana ɗauke da makami, gashi nan yana rawa. Sannan daga cikin ayyukan da aka nuna yana yi, har tsubbu, yana yin abu mai kama da tsubbu. Sannan kuma ƙarshe aka je yana wani furici na cewa in an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ga mana Annabi Muhammad, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Duka za ku ji a cikin wannan kilif da zan sanya muku. Duk da yake a cikin kilif ɗin akwai waƙa da aka ɗora ta danne wani sauti da ke cikin saututtukan bidiyo ɗin, to amma kuma in ka kasa kunne sosai za ka iya jiyo su. Kafin mu magana mai faɗi akan wannan, bari mu sanya muku waɗannan bidiyoyi ku kalla.
Allah ya ƙara ala kulli halin. Allah ya ƙara ala kulli halin. Mu shiryo su fara ala kulli halin. Ci kuli kuli. Ci kuli kuli kuli. Ci kuli ci kuli. Har talatuwa ta shaƙe. Ta Sokoto, Zambiya isha koko. A Sokoto, hai, ku kawo leda. Ke antina.
Duk wanda ya taba shi, wallahi wallahi sai mun kai shi ƙara. Ba ma san duniya, shi kawai muke kallo. Ya gwada mana ƙauna, ya yi mana san da ba wanda ya so mu duk duniya sama da shi. Zai yi wa fati kawai sai ya ce ummati. Bari sallar asuba ta rinka wuce ka. Ka tsaya idan ka idan rana, ku haɗa ido da rana, arzikinka zai dawo. Amma kuma da sharaɗi na ƙarshe, duk sana'ar da za ka yi ta duniya ba ka samu komai ba sai gwangon.
Ba shakka wannan rashin kyautawa ce da za mu yi magana a kanta. Gaba ta biyu shine yadda aka nuna wata mata baliga a kwance a yanayin da bai dace a haska mutum ba. A matsayinka na musulmi mumini, bai dace ba, bai halatta ba, kai ko a cikin fim, a tarbiyyar 'yan fina-finan Hausa na can da, ba zai yi a nuna wata mace a irin wannan yanayin ba. Ga ta nan a kwance, ƙirjinta a sama, ga ƙugunta nan ko ina ana iya kalla, duk da yake da riga a jiki, amma ya nuna wani shape wanda ya saɓawa addinin Musulunci a kalla a addinance, ya saɓawa al'adar Bahaushe. To ba wannan ne abin da ya fi muni ba, irin yadda aka nuna wani yaro wanda shi kansa yaron ya wato ya doshi shekarun balaga, ya zo yana danna cikinta. Kuma cikin nata da yake dannawa ba daga sama abin cikinta abin da ya kusa da kirjinta ba, cikinta inda ya kusa da al'aurarta, wato mararta, nan ya riƙa dannawa. A zuwan a ruwa aka tsince ta ko wani abu makamancin haka, yana dannawa da nufin ruwan ya fito. Wannan shi ma rashin kyautawa ne, abu ne da ya saba wa addini da al'ada.
Muje, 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 roll. This is Yabakulu. Ya ba kulu! Ya ba kulu dole! Ya ba kulu! Ya ba kulu dole! Ya ba kulu! Ya ba kulu dole! Ya ba kulu! Ya ba kulu dole!
Za ku sha kunu kunu.
Ala kulli halin! Allah ya ƙara! Ala kulli halin! Allah ya ƙara! Ala kulli halin! Mu shiryo su fara! Ala kulli halin!
To ƴan uwa, Allah ya muku albarka. Duka waɗannan abubuwan biyu, kamar yadda muka faɗa, sun ci karo da addinin mu na musulunci. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa fina-finai suna daga cikin abubuwan da ake amfani da su a wannan zamanin a yaɗa sharri a cikin al'umma. Saboda fim a wannan lokacin daidai yake da dukkan wata kafa ta yaɗa labarai da dukkan wata kafa ta isar da saƙo a social media. Da wannan nake kira ga hukuma da ta bibiyi wannan fim ɗin. Ina hukumar tace fina-finai? Ina malaman ƙungiyoyin addini suke? Dole ne su duba, domin an alakanta abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina kishin mu ga addini yake? Idan muka duba yanayin da muke ciki a yanzu, daidai lokacin da wata mace gabuwa ta yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka kawar da ita, aka ɗauki mataki a kanta. Sannan a Najeriya kuma ma wani gaban ya ƙara yi, shi ma ɗau mataki a kansa. A India wasu shashashai su ma sun yi, an samu wasu daga cikin musulmai, ko mu ce gaba ɗaya musulman Indiya, suna ta zanga-zanga da ma 'yan wasu ƙasashen, wanda hakan bai zo da daɗi ga duniya gabaki ɗaya ba. Sai gashi yanzu an zo an shirya fim a ƙasa irin ta Najeriya. Najeriya ɗaya daga cikin ƙasashen musulunci, wacce duk duniya an shaida cewa Najeriya tana cikin ƙasashen da suka fi ko'ina riko da addini, suke da tsananin son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakan ce ma ta sa har ta kai ga an ɗauki irin wancan matakin akan waccan baiwar Allah da ta yi waɗancan kalamai na ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wancan na ainihin wato Abuja. Sai aka zo aka shirya irin wannan fim ɗin, aka nuna wani yana ɗauke da makami, yana nunawa, yana cewa duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu yi masa kaza. Can kuma gashi an nuna shi yana kamar tsibbu da abubuwa makamanta waɗannan. To kaga wannan kamar yana ba da saƙo a bisa shimfiɗar da muka yi a baya cewa haka siffofin musulmai suke, waɗanda suke ba da wato suke nuna su masu kishin Annabi ne, haka ɗabi'unsu suke. Domin kamar da na gaya muku, duk wanda ya fito a matsayin fasto, sai aka ga ya fito a matsayin fasto ya yi wani dressing da 'yan neman maza ne suke yi. Wannan ko ba a faɗa da harshe ba, a aikace ana nufin fastoci wannan ɗabi'a su ce. To haka idan ka fito a matsayin malamin addinin musulunci kuma kana rawa a cikin fim ɗin, to kamar kana ba da saƙon cewa wannan ɗabi'ar malamai ce. Kafin faruwar wannan fim mai suna Ya Babulu, akwai wani fim da suka yi mai suna Maimunatu. Na yi magana akan wannan fim ɗin, inda aka nuna cewa gashi nan wata alƙarya ce, wani ƙauye ne, kamar suna gudanar da shari'ar musulunci, inda idan kai sata za a datse maka hannu, idan mutum ya zina za a yi masa bulala. Amma ƙarshen fim ɗin me aka nuna? Sai aka nuna duplicate actor ɗaya, wato 'yan biyu ne, ɗaya ya zama wato ɗan boko, ɗaya kuma ya zama malamin addini. Shi wannan ɗan bokon shi yake da wayewa, ba wani social ne, yana iya kaɗaicewa da matar yayansa, amma ba abin da suke yi tare da addini fa ya haɗa haka, ya hana haka. Haramun ne mutum ya kaɗaice da matar da ba tasa. Suna kaɗaicewa su saki labule, amma ba abin da yake faruwa. Idan kuka duba a nan, wai wannan ɗaya ne daga cikin ɗalibin malamin ya turo ya musu laɓe, malamin ne ya shirya ƙazafi a cewar su. Ba shakka wannan ɓata tarbiyya ne. Gashi nan wai shi ƙanin mai gidan ya fito daga ɗakin tare da matar mai gidan, ba wani abu da suke, amma yi musu ƙazafi da cewa suna wani abu. Wannan ganin wannan hoton kaɗai ya isa ta da hankali kasancewa ana ɓata tarbiyya ne, ba ana ba da tarbiyya ba. Ƙarshe aka nuna cewa malaman da suke yin hukunci na addinin musulunci, suke gudanar da shari'ar musulunci, su ne mazinata ɗin. Ƙarshe ya sallami wannan na kirkin, wannan mai sifa ta addinin, ya tura shi ya ce ya tafi da'awa, ya shiga ya je da'awa. Da ya tafi da'awa, kafin ya dawo ya je riƙa neman matarsa ya lalata da ita. Da ta ƙi yadda, shine mata ƙazafi da wancan ɗan uwan nasa. Ƙarshe abin da aka nuna ma, dama suna yin wannan hakan, idan suka nemi mace da lalata, idan bata amince ba, sai su yi mata ƙazafi da cewa ta yi ciki ko ta yi zina, sai a zo a jefe.
Kaga totally saƙon wannan fim ɗin yana nuna cewa malaman da suke kira ga shari'ar musulunci halin su ne. Duk abin da suke yi na hukunci kamar ɗabi'ar su ce su ma suna aikatawa. Shin wannan ba zagin addinin musulunci ba ne? To da wannan nake kira ga shi ma wannan Ya Babalu ɗin, wajibi ne hukuma ta binciki waɗanda suke shirya fim ɗin. Ba ma cewa hukuma ta kama su ko ta ci mutuncin su, a'a, ta dakatar da su daga yi, su ɗauki wani fim ɗin wanda ba wannan ba. Domin idan aka yi, zai yaɗu ne a cikin gidajenmu, matayenmu da 'ya'yanmu su za su kalla. Kaga za a ƙara daƙilarwa da matasa da ainihin wato ko mataye da yara masu tasowa cikin gidaje hakikanin san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan hakan zai faranta zakatan makiya manzon Allah na duniya, su nuna cewa haka shigar waɗanda suke ɗaukar mataki akan wanda ya zagi Annabi take. Don haka ya kamata a ce a duba batun nan da kyau da kyau. Addinin musulunci na ɗaya, shi kansa ɗaukar makamin, kamar da na faɗa, zagi ne ga addini, ka ɗauki makami ka jingina kanka ga addinin musulunci. Addinin musulunci bai zo da ɗaukar makami a kashe wani ba. Addinin musulunci shine farkon gwamnati. Da duniya ba magujiya ce, ba tsari na gwamnati. Duk sarki in ya je gari ya fi ƙarfin sarkin wancan garin, zai kashe jarumansa, ya yashe dukiyoyi, ya kame mata, ya mayar da su bayi, ba tare da wata manufa ta addini ko wani abu ba. A'a, maguzanci aikin da suke yi kenan. Ba wani dalili, hakan nan duk wanda ya fi wani ƙarfi zai kashe shi. Ana a mutum, matar baban mutum za ta mutu, ya aure, ya ci gadon mahaifinsa, matansa har da matansa, ya aure su su zama matansa, in ya ga dama ya siyar da su a matsayin bayi. Akan ɗan ƙanƙanin abu sai a yaƙi, a zub da jina ne masu yawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hana, ya ce duk wanda ya kashe rai a shi, wanda ya sata a yanke masa hannu. Sallallahu alaihi wasallam ya hana zina, ya hana shan giya, ya hana zalunci, ya hana ta'addanci, ya yi umarni da adalci, ya yi kira zuwa ga barin zalunci, ya yi kira zuwa ga zaman lafiya sallallahu alaihi wasallama. Sai dai Annabi ya ɗauki makami ne dan yaƙi duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba. Me waye ya ce ba za a zauna lafiya ba? Duk wanda ya ce ya hana mutane 'yancin yin addini, to baya son zaman lafiya. Annabi Muhammad bai hana Kirista ya gina coci ba. Ko kun taba ji a tarihi Annabi ya hana su su gina coci? Bai hana Yahuda su gina coci ba. Duk wani mabiyin addini Annabi bai hana su su yi addinan su ba, amma ya kira su zuwa ga musulunci. Yayin da suka ce ba zai yi ba, ba shi da yancin yi, tare da shi bai hana su su yi nasu ba, sai suka zama 'yan ta'adda. Akan wannan ne addinin musulunci ya zo da yin wancan kare kai. Allah Ubangiji ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya umarci al'ummar musulmai da su tashi su kare kawunan su. Allah ya ce an ba da izini ga waɗanda ake yaƙa domin an zalunce su, kuma Allah zai taimaka musu. Daga nan aka ba Annabi umarnin ya tashi ya kare kansa, ya yaƙi waɗanda suke hanawa a yi addini. To kaga kenan 'yan ta'adda na farko su ne waɗanda ba musulmai ba. Addinin musulunci shi ya fara zuwa da zaman lafiya, ya kira ga adalci. Duk wani mabiyin wani addini a yanzu da zai takama da wani addini, to ya san addinin musulunci ba addinin ta'addanci ba ne ba. Sannan addinin Kiristanci da Yahudanci littattafai ne da Allah ya saukar asali irin wanda ya saukar akan Annabi Muhammad, amma mutane suka gurɓata, suka canja. Da Annabi Muhammad ya zo, bai rushe Bible ba, bai rushe Attaura ba, ya kira da a zo a yi riko da hakikanin na hakikanin abin da ke cikin su. Abin da mutane suka ƙara na bid'o'i da ƙaryayyaki irin su Isa dan Allah ne, a yi watsi da su, a yi riko da gaskiya da amana, a yi riko da ilimi da tauhidi wanda Attaura da Bible suka zo da shi. Shi yasa Alqur'ani bai karyata waɗancan littattafai ba. Alqur'ani ya gaskata su ne, amma ya karyata ƙaryar da aka yi a cikin su. To makiya addinin musulunci har zuwa tashin alkiyama za su yi ta bin salo daban-daban su yaƙi addinin Allah, su ɓata masa suna. Amma in banda haka, me yasa ƙasashen duniya suke mallakar manyan makamai? Amurka tana da makamai, ta fito ta baje kolin su, ta yi barazana da su a duniya, ta sanya doka ta ce sai an bi. Rasha me yasa take mallakar manyan makamai? Me yasa take yaƙar Ukraine a yanzu? Saboda Ukraine ta saba mata, za ta ɓangare daga ƙarƙashin ikonta. Adadin mutane nawa Rasha ta kashe? To kaga kenan idan Rasha za ta yaƙi wata ƙasa saboda kawai ƙasar ta saba mata, za ta fita daga ƙarƙashin ikonta, dan me za a tuhumi addinin musulunci dan ya yaƙi wasu mutane da suka ce ba za a yi addinin musulunci ba, waɗanda suka ɗau makami suke kashe musulmai, suke kashe musulmi, suke dukansu, suka ce ba za a bauta wa Allah ba? Waye ya fi cancantar a jingina da ta'addanci, Rasha ko addinin musulunci? To kaga kenan addinin musulunci shine haƙiƙanin adalci. Kuma ina mai tabbatar muku, a yau Amurka wani ya bugi ƙirji ya ce an daina kiristanci, ya hana gina coci, sai Amurka ta yaƙe shi. To kaga kenan su suna da yancin su yi, in sun yi sun yi adalci. Amma idan wani yayi, idan musulmai suka, su musulmai su ne ba su da yanci. Idan su suka so su yaƙi wanda ya saba wa fahimtar su ko ya saba wa ƙa'idojinsu da dokokinsu, to sun yi daidai. Amma idan musulunci ya yaƙi wani saboda ya saba, ya hana, ya yi zalunci, ya yi ta'addanci, ya hana addinin musulunci, sai musulmi ya zama ɗan ta'adda. Ba shakka wannan haƙiƙanin son kai ne. Da wannan ne muke kira ga waɗanda suke shirya irin waɗannan fina-finan, in har sun yarda su musulmai ne, In har suna so su ci gaba da zama a cikin addinin Musuluncin, ba so suke su fita ba, to su kiyayi karɓo irin waɗannan fina-finan. Baya ga haka, muna da tuhumar cewa duk wani wanda zai shirya wani fim wanda makomar fim ɗin take koma ga suka ga addinin Musulunci, muna zargin cewa kwangila ya karɓo daga makiya addini dan ya rusa addinin mu, dan ya haɗa sharri a cikin al'umma. Don haka muna nasiha ga waɗanda suke shirya irin waɗannan fina-finai su kiyayi, da actor ɗin da daraktan da duk wani wanda zai shirya fim ɗin, aka ce fim kaza, kamata yayi ya kiyayi shiga ciki, domin wani nau'i ne na suka ga addinin Musulunci. Sannan daga cikin abin da ya zo a cikin wannan shiri, za mu ji cewa ita kanta waƙar Ya Babulu ɗin, wasu waƙoƙin da ake furta a cikin waƙar wasu kalamai ne da suke nuni da ya ƙazami, wato ƙazami, mummuna, tashin hankali, kalamai ne marasa kyau. Shin menene alaƙar waɗannan lafuzzan a ɗauko su a riƙa faɗi a cikin abin da aka yi na ɗaukar mataki, ake cewa za a ɗau mataki ga wanda ya kashe, ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Menene alaƙar su da addinin Musulunci? A daidai lokacin da wasu suke zagin addinin Allah, suke tuhumar addinin Musulunci da ta'addanci, addinin Musulunci yana kawo tashin hankali, sai wani ya ɗauko waƙa irin wannan ya sa a cikin wani shiri da yake cewa wai kariya yake a cikin shirin, yake cewa an taɓa, ya zara takobi yana cewa an zagi Annabi zai kaza. Magana ta gaskiya, ba a kyauta ba, kuma ya kamata in yana da mafaɗa a kusa da shi su gaggauta gaya masa hatsarin da wannan shirin yake ciki, domin zai iya harzuka al'ummar musulmi. Ina ji musu tsoron kada musulmai su fusata idan aka fara shirya irin wannan fina-finan, ya zo ya zame musu, su kansu ya zame musu matsala. Da haka hukuma ya kamata ta gaggauta dakatar da su daga shirya fim irin wannan. Babu wanda zai manta abin da ya faru a kwanakin baya, yunkurin da 'yan kudancin Najeriya, Nollywood, suka yi na shirya wani fim akan 'yan Shi'a, wanda hakan ya kai ga sun riƙa shari'a da su 'yan Shi'a din da wasu ƙungiyoyi na addinin Musulunci suka iya da ƙarshe dole aka rushe wannan fim ɗin, bai fito ba. To wannan fim ɗin shi ma ya zama dole ƙungiyoyi na addinin Musulunci su je su kai ƙara. Ya kamata su ɗauki mataki na kai waɗanda suke shirya waɗannan fina-finai ƙara domin a dakatar da su daga yi. Idan ku har sun ce sai sun yi, to su cire sunan manzon Allah daga ciki, su cire duk wata alaƙa ta addini daga ciki. Ya je bar gashin sa barwatsai harwatsai, ya bar ainihin wato ko takobinsa yana raye-raye. In ya so ya jingina kansa da al'adar gargajiya ta Bahaushe, in wani rigima ce, je canye da malaman gargajiya, sai masana adabin Hausa su kuma su je su shari'a da shi. Amma yanzu magana ake ta addini, ba mu yarda wani ya shiga ta banza ko wata sifa wacce take nuni da ta'addanci ko ta sifa da take nuni da ƙazanta kuma ya riƙa ƙoƙarin alakanta kansa da addini. Wannan zagi ne ga addinin Musulunci, ba za mu lamunci wannan ba. Domin a sani cewa addinin Musulunci bai raunin da za a iya masa irin wannan cin mutuncin al'ummar musulmai suna ji suna gani su ƙyale ba. Idan ya kasance a kwana-kwanan nan hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta hana 'yan fina-finai amfani da uniform ɗinta, to addinin Musulunci shine fi cancantar a hana wani ya shiga ta addini ya riƙa yin abubuwa na wauta da barantaka. Za mu ga cewa hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta jawa 'yan fina-finan Hausa kunne akan cewa su daina amfani da uniform ɗinta sai da izini, domin ana amfani da uniform ɗin ɗan sanda a nuna ɗan sanda ba mutumin kirki ba ne. To kaga idan haka ne, bai dace a ce malaman addini su shiru su ƙyale a shirya irin waɗannan fina-finan a riƙa nuna wata sifa ta addini, a riƙa izgilanci ga addini ba. Gaba ta biyu, inda aka nuna shi yana, wato aka nuna wannan mace a kwance, yaro ƙarami yana danna mata ruwan ciki. Ba shakka wannan rashin kyautawa ce, buɗe ƙofa ce zuwa ga zina ga yara masu tasowa waɗanda suke kallon fina-finai a cikin gida. Ina haɗa ku da Allah, wani uba ne zai so ɗansa mai shekarun wannan yaron ya kalli wannan abin, wato yana danna cikin wannan baligar mace, ko ɗansa wanda ya ɗara wannan ko wanda yake ƙasa da shi? Ina mutunci yake a nan? Ina al'adar Bahaushe take a nan? Ina karamci yake a nan? Haka za a shirya fim ɗin a shigar da shi cikin gidajenmu mu kalla. Sannan za ka so matarka ta kalli wannan abun, wani yaro mai shekarun balaga yana danna cikin wata mata a gabanta? Ba shakka mace ta kalli irin wannan abun yana iya motsa mata wani abu na shiɗanci. Kaga kenan barin kallon irin wannan a cikin gidaddaji buɗe ƙofar fitina ce ga iyali. Idan har ka san zaka bar irin waɗannan fina-finan su shiga gidanka, ƴaƴanka su kalla, to ka ƙyale duk wani abu na baɗala da kaga iyalinka suna kalla, ka nuna kana kishi. Domin idan a titi kaga ɗanka yana kallon wata mace tsirara tsirara ka ji haushi, ko matarka take kallon wani namiji a wata sifa mara kyau ka ji kishi, amma a gidanka nan baka bar ka bar irin waɗannan fina-finan ana kallo, to baka da kishi, baka da maraba da wanda ya ƙyale iyalansa suke zuwa club suna kallon baɗalar da ake yi. Da haka muna kira ga al'umma su yi taka tsantsan da kallon irin waɗannan fina-finai. Sannan muna kira ga hukuma ta riski al'umma, ta tseratar da al'umma, ta gaggauta ɗaukar mataki akan irin waɗannan fina-finai waɗanda suke nuni da abin da zai iya kaiwa ga suka ga addini ko lalata tarbiyyar al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.